Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nusulove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dr. Umar yake ce, a baya mun tsaya ne a inda Dr. Sadiq ya ce, "Duk iskancinka dai ka yi ka gama gulmarka. Gwara ni ina da aure, kai kuwa ƙaton tuzuru ne." Murmushi Dr. Sadiq ya yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Soon, very soon ni ma zan ɗauko Nusi na." ‘Yar ƙaramar dariya Dr. Umar ya yi ya ce, "Allah ya nuna mana da alkhairi." "Amin," Dr. Sadiq ya furta hakan haɗi da sallama. Nan ya bar musu falon gaba ɗaya, fitarsa ke da wuya ko Mira ta fito a ɗaki. Kanta a watse, mini skirt ne a jikinta sai riga half vest. Buɗe ƙofar ta tana ‘yar miƙa haɗi da hamma, ashe ɗan kwanciyar da ta yi bacci ya sace ta. Ba ta fi 20 minutes da baccin ba ta farka dalilin yunwar da ta ji cikinta ya motsa. A firgice ta tashi tana tunanin gaba ɗaya ta manta ba ta ɗaura girkin dare ba, ga shi magariba ta taho. Wata irin jan ajiyar zuciya Dr. Umar ya yi lokacin da ya hango ta tana miƙa. Sam ba ta san yana falon ba saboda ya yi lif cikin kujerar kamar ba mutum a ciki. Hanyar kicin ta kama, hakan ya sa Dr. Umar ya ɗan leƙo da kansa kaɗan yana ƙare mata kallo. Yadda take tafiya cikin wani irin salo kamar wacce take yi da gayya. Sai da ta ɓace wa ganinsa ya dawo da kansa jikin kujera ya lumshe ido yana ɗan matsa ƙafafu. Anty Shafa na kallon yanayin ɗakin da aka sauke ta ta yi murmushi tana ji a ranta ta zama cikakkiyar 'yar masu kuɗi. Tana nan zaune tun bayan sallar isha'i aka watse sai ita kaɗai a gidan. Ta yi ƙwalam tana jiran shigowar Sagir. Tun tana yi tana leƙawa tana leƙe har ta gaji. Ta ɗan kishingiɗa, ba Sagir ba labarinsa. Sai can around 12 a.m. ta ji an banko ƙofa. Miƙewa ta yi a razane tana bin sa da kallo. Sai tangaɗi yake. Anty Shafa da har yanzu lace ɗin da ta zo da shi ne a jikinta da gyalen da ta yafa. Ta warware tana mai matsawa can gefe cikin tsoro. Sagir da ke bakin ƙofa ya fara tangaɗi, ya yi nan ya yi can, kai da ganinsa ba ƙaramin buguwa ya yi ba. Ganin shirin ba zai kai ta ko'ina ba ya sa ta ce, "Sagir, yanzu saboda tsabar wulaƙanci tun farkon dare nake jiran ka, baka tashi dawowa ba sai 12, kuma a yanayi na maye. Ka manta yau ne daren farkon mu?" Ta ƙarasa maganar cikin takaici. Sagir da ke tangaɗi ya ja tsaki cikin murya irin ta maye ya ce, "Ban da abinki, wane dare ne jemage bai gani ba? Me ye abin ɗoki akan abin da ko jiyan nan tare muke?" Wani irin ƙululun takaici ne ya sake kama Anty Shafa. Ta ce, "To, saboda mun kasance jiya, ai ba a ɗaura aure ba. Yau kuma da aka ɗaura ai ta daban ce. Ya kamata ka mutunta ranar yau." Dariyar shaƙiyanci Sagir ya saki yana ware hannunsa irin bai damu ɗin nan ba ya ce, "Wannan kuma sai dai a tara gaba domin na gama zuƙar da ruwana kan wata." Ya yi maganar yana nufar gado da nufin kwanciya. Hankali a mugun tashe Anty Shafa ta isa gabansa da sauri ta tare shi tana bin sa da kallo ta ce, "Me kake nufi da wa?" Maganar ta ce ta sarƙe daidai lokacin da ta lura da gaban rigarsa duk shatin jan-baki. An yi kiss, hakan ke nuna tare yake da wata macen a waje. Wani irin ƙunar kishi ne ya kama ta, tana cakumo rigar Sagir ta ce, "Ka gaya min da wace ‘yar iskar ce kuke cin amanata a yau daren amarci na?" Zuwa yanzu ta fara tunzura shi domin a gajiye yake sosai, don bacci ma yake ji, hakan ya sa shi ma cikin tsawa ya hankaɗar da ita gefe can yana faɗin, "Ina ruwanki da duk wacce ma nake tare da ita? Ke lokacin da kike naki iskancin a tunaninki ke a kanki na fara sanin mace ko kuwa a kanki zan daina sanin mace? To idan ma wannan tunanin kike tun wuri ma ki daina, don yadda baki kasance farko ba, ba za ki kasance ta ƙarshe ba." Ya ƙarasa maganar yana faɗawa kan gadon da aka gama gyara shi saboda cin amarci. Anty Shafa da ke ƙasa ba ta san lokacin da hawayen baƙin ciki ya zubo mata kan kumatu ba. A zabure ta yi hanyar falo tana nemo lambar mom. Cikin rashin sa'a kuwa tana ta kira ba ta same ta ba, haka ta yi zaune kan kujera. Cikin wannan dare tana faman kiran mom. Zuciyarta na tiriri.
Anty Jamila kuwa tun 11 PM Faisal ya shigo gidan, sai dai abin takaicin shi ne tare da wasu mazan ya shigo gidan. A zatonta irin rakiyar friend ɗin nan ne. Tana zaune a kan kujera suka shigo, lokacin ba kowa. Bayan sun gama ganin ta, wani daga ciki ana ce da shi Bangis ya ce, "Kai Faisal, amma kam da gani wannan 'yar hannu ce." Faisal ya sa dariya ya ce, "Kai da gani ai ba sai an yi maka bayani ba." Anty Jamila na jin su takaici ya kama ta, haka kurum Faisal zai dinga zubar mata da ƙima gaban friend ɗinsa. Wasa-wasa tana jira su tafi, sai gani ta kawai wasu matan sun shigo cikin wata irin 'yar iskar shiga. Nan aka fara shigo da kayan kwalba, kayan tarkacen shaye-shaye dai kawai aka zube a falon. Anty Jamila da mugun mamaki Anty Jamila ta cire gyalen da tun ɗazun ta takure a ciki. Tana kallon Faisal da ke tsiyayar giya yana shafa bayan wata mace. Cikin jin haushi ta ce, "Faisal, wai me ke shirin faruwa ne? Me hakan?" Kallon ta yana dariyar shaƙiyanci ya ce, "Oh, wai waɗannan?" Ya nuna mata mata da mazan da ke zaune, wasu na shan giya wasu na busa hayaƙi, ya ce, "To ai duk friend ɗina ne. Shagalin murnar bikinmu za su taya mu, ke ma za ki iya shigowa ciki a baki kwalba ko ki busa hayaƙi." Ya ƙarasa maganar yana kaiwa giyar bakinsa. Tashin hankali da ba a sa masa rana hakan ya kasance a wajen Anty Jamila. Da sauri ta matsa gabansa tana ƙoƙarin wabce kwalbar hannunsa ta ce, "Saboda nan ne dandalin 'yan iska, shi ya sa kake son a yi shaiɗanci a wajen?" Tasowa ya miƙe yana huci ya ce, "Ki gaya min a ina muka haɗu idan ba a dandalin iskancin ba? Har akwai wani abu da za ki nuna wa sauran? Ke ma fa member ce." Wani daga ciki ne ya ce, "Enough Faisal. Idan ba ta ra'ayi sai ta koma ɗaki, mu mu kwana a falo." Kallon mai maganar Anty Jamila ta yi, hawayen takaici na zubo mata, ta ce, "Kwana? Ƙatti da ku za ku kwana a gidan mai aure? Ba dangin iya ba na baba?" Dariya suka kwashe mata dukkaninsu suka ce, "Ke idan kika yi wasa sai mu kwana cikin ɗakin naki. Bar ganin muna miki shiru, rangwame muke miki kafin ki saba da mu. Ai tunda kika shigo cikin mu kin zama member." Wani irin shock ne ya kama Anty Jamila, a hankali ta fara ja da baya da baya. Sai da ta kusan shiga ƙofar ɗakinta ta juya da sauri ta shige. Hannunta na rawa ta sa wa ƙofar key haɗi da fashewa da kuka sosai. Tun da aka gama biki Saratu ta samu ta tattara nata ya nata ta ware gida. Musamman da ta lura Hajiya Aisha ta rage sakar mata fuska yanzu. Mamaki ne sosai ya kama ta lokacin da ta tarar da ƙofar gidan a ƙulle. Ɗan key ɗin wajen da ta sa ta buɗe, nan ta ga gidan duk ya yi ƙura yana buƙatar shara. A ranta take tunanin, to ina Malam Sale yake? Take ta tuna da Dr. Umar, tabbas shi zai ɗauke shi. Tsaki ta ja tana mai ɗauko wayarta ta fara nemo lambar Dr. Umar, lokacin yana zaune kan kujera. Ya kifa kansa ya ji wayarsa na ringing. Ɗagowa ya yi a hankali, ganin mai kiran ya sa shi gyara nutsuwarsa kafin ya kara a kunne. Haɗi da sallama. Ba tare da ta amsa masa sallamar ba ta ce, "To ɗan daɗi uba, gidan naka ka tattara ka kai shi ko me?" Shiru Dr. Umar yana ciza lips ɗinsa. Saratu ta ce, "Magana nake ko ni ma muskilancin za a nuna min?" Cikin danne jin haushinsa ya ce, "Umma, kin manta ke kika tafi kika bar shi?" Saratu ta ce, "To da na tafi ga ni na dawo, sai shi ma ya dawo, ko haka za a bar gidan ya mutu babu mai kula da shi?" Dr. Umar ya ce, "Umma, da kin bari zuwa wasu kwanakin sai ya dawo. Lokacin ya ɗan huta tunda ba zama kike ba, shi kuma a gida shi kaɗai ba daɗi." Eh lalle. Eh lalle ashe namiji na naƙuda ban sani ba. Ka ce shi ne uwarka shi ne ubanka. Dole ka nuna masa gata. Ɗan lumshe ido Dr. Umar ya ce, "Umma, ba haka nake nufi ba." Saratu ta ce, "Kai dakata ka ji ni da kyau. Dole duk inda ka kai shi ma ka dawo da shi, don ba zan lamunci ya yi nesa da gidan nan ba. Alhalin ni ina can ina neman na rufin asiri. Banda ma rashin godiyar Allah, shi me yake tsinanawa a gidan banda zaman kashe wando?" Ran Dr. Umar ne ya fara ɓaci ya ce, "Umma, abun nan fa da za ki daina zuwa da sai mun fi kowa jin daɗin rufin asiri. Rufin asiri dai Allah ya ba mu, ban ga amfanin ki je ki yi ta ƙasƙantar da kanki a gidan mutane ba. Au, dama baƙin ciki kuke min da samun nawa?" Saratu ta furta hakan cikin jin haushi ta ce, "Har kana da baki na ƙasƙantar da kaina? To kana Kana ji na? Idan na shiga cikin wannan gidan ban ga abin da zai raba ni da gidan nan ba, domin tamkar 'yar gida haka nake jin kaina. Shiru Dr. Umar yana mamakin nisan da Saratu ta yi, gaba ɗaya ba ta jin kira. Hakan ya sa ya ce zai zo ya same ta. A haka suka yanke wayar, kowa ransa a ɓace. Aje wayar gefe ya kwanta, kansa na ɗan sara masa, gaba ɗaya baya jin daɗin jikinsa kwana biyun nan. Tun da ya yi allurar nan ya ji dama-dama, amma ba wai abin da yake damunsa ya tafi ba ne. Gaba ɗaya da matsananciyar damuwa yake kwana yake tashi. Musamman da irin shigar da Mira ta tsiri yanzu, sai ta kuma hargitsa masa lissafi. Tun yana kallon ta yana kawar da kai, yanzu ya kai maƙura wajen kasa cire idonsa a kanta. Ga shi bai da ƙwarin gwiwar ya turmushe ta ta yi mata da ƙarfi. Yana cikin wannan tunanin ya ji an turo ƙofar a hankali haɗi da sallama. Ɗagowa ya yi a zuciye saboda ya gane mai shigowar. Ya ce, "Wai ke baki iya neman izini ba ne za ki dinga shigo min kai tsaye?" Ja baya Salma da ke bakin ƙofa ta yi a ɗan tsorace ta ce, "I'm sorry, please, ba zan sake ba." Kawar da kai yana jan tsaki, bai ƙara mata magana ba, hakan ya sa Salma ta ɗan ƙaraso. A hankali tana zama nesa da kujerar da yake zaune ta ce, "Morning, doctor." Bai ɗago ya kalle ta ba bare ya san Allah ya yi ruwanta a wajen. Ɗan juya idonta tai kafin ta miƙe tana takawa a hankali cikin jan ra'ayi. Ta koma ta ɓangaren da yake cikin wani salo na yaudara ta miƙa hannunta za ta riƙe shi. Ya janye da sauri yana ɗago kansa daidai lokacin ta tattare gyalen da ta yafa gefe ɗaya. Take Coca-Cola shape ɗinta suka bayyana, tana ɗan juya cikakkun hips ɗinta a hankali ta ce, "Haba doctor, ka kalle ni da kyau. Wai ban dace da irin matan da kake so ba ne?" Ta ƙarasa maganar tana juyawa front and back ɗinta. Wani irin kakkauran yawu Dr. Umar ya haɗiye, dama a kusa yake da tunanin surar Mira, ga wata tana neman dagula masa lissafi a ofis. Sai dai sosai ya ta maza yana haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ke Salma, kina hauka ne?" Salma ta buɗe idonta da sauri tana tsare shi da ido, ta ji ya ci gaba da faɗin, "Tun kafin na rufe idona na buɗe, ki fice min a ofis." Ya ƙarasa maganar cikin daka tsawa yana miƙewa tsaye haɗi da nuna mata ƙofa. A maimakon Salma ta fice a ofis ɗin, kawai sai ta yi ƙasa da sauri cikin nuna barikanci ta ce, "Sorry, I'm sorry honey, I'm very sorry, you know I love you, right? Wallahi tun ranar da na ɗora idona a kanka na ji duk duniya babu wanda nake so sama da kai. A kullum ta Allah da ƙaunarka nake kwana nake tashi, don Allah ko a ta biyu ne ka yi da ni zan zauna da kai, please ka aure ni." Ta ƙarasa maganar cikin yanayi na mai shirin kuka kamar gaske. Shiru Dr. Umar yana mai komawa kan kujerarsa ya zauna. Bai ƙara yi mata magana ba, sai system ɗinsa ya tsira wa ido. Kawai kamar mai nazarin wani abu. Hakan ya sa Salma ta miƙe a hankali a sanyaye ta dube shi ta ce, "Ba zan takura maka akan abin da ba ka so ba. Amma ka ajiye wannan a ranka, ni ɗin nan mai ƙaunar ka ce, ina son ka. Ina matuƙar ƙaunar ka, a shirye nake na zamo matarka domin na sanya ka farin ciki marar yankewa. Think twice please, na bar ka lafiya." Ta ƙarasa maganar tana mai juyawa a hankali ta hanyar fita. Daidai za ta gifta ta gabansa ta dunguri wasu fayil da gangan. Hakan ya sa suka zubo ƙasa da sauri Salma ta yi ƙasa ta kwashe su. Tana ɗagowa ta ga Dr. Umar na kallon ta, abin da take so kenan. Kawai ta yi masa murmushi haɗi da yin wani salo na juyawa. Ta fice a ofis ɗin. Sosai tarkon da ta ɗana ya kafu, domin kuwa har ta bar ofis ɗin Dr. Umar bai daina kallon ta ba. Yana yin fakin ɗin motarsa a gida ya hango Mira tare da Abba tana miƙa masa jarkar ruwan da take masa addu'a a ciki. Yana daga motar yake kallon su. Wani abu ne yake tsirga masa a zuciya har ta gama miƙa wa Abba maganin ta bar wajen bai fito ba. Sai da ta shige falo ya fito, shi ma yana isa gaban Abba. Kamar koyaushe da murmushi suka tari juna. Dr. Umar ya ce, "Da fatan kana jin sauƙi." Ɗaga kai Abba ya yana murmushi, zuba masa ido Dr. Umar ya ga har ‘yar ƙiba Abba ya yi. Saɓanin da da yake can gida. Wato ma kwanciyar hankali wani abu ne. Ɗan girgiza shi Abba ya yi saboda ya ga ya yi shiru, ya san tunani yake. Murmushi Dr. Umar ya yi, ya kasa yi wa Abba maganar da suka yi da Saratu. Kawai ya masa sallama ya tafi cikin gidan shi ma. Around 10 p.m. abu ya ci tura kan Dr. Umar, tun farkon dare yake juyi yana bin gado. Abin ya ƙi kwanciya, da ya tuno da surar Mira sai ya ji tamkar an hura masa. Sai ya ji gaba ɗaya ya gigice da yanayin da yake ciki, duk yadda ya kai ga dauriya kasawa ya yi. Hakan ya sa shi lallaɓawa da ƙyar ya sauko daga samansa zuwa ƙasa. Tun kafin ya iso ɗakin yake fatan Allah ya sa a buɗe ƙofar take.
Yana turawa kuwa ya ji ta ta yi baya, bai san lokacin da ya saki wawuyar ajiyar zuciya ba. A hankali ya saɗaɗa ɗakin yana laluben inda take, har ya kai hannu zai kunna wutar ɗakin. Saboda duhu ya fasa, baya so ya tashe ta. Hakan ya sa shi matsawa a hankali ya kunna bedside lamp. Take ɗakin ya ɗan yi haske amma ba sosai ba. Zuba mata ido ya yi yana haɗiyar yawu saboda ganin yanayin kwanciyar da ta yi, duk kayan sun zame. Kallonsa ne ya ƙarƙare yana ta kallonta. Tamkar wanda aka ja da ƙugiya haka ya dafa gadon cikin sanda yana ƙoƙarin hawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.